ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا 33 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau mun yini 11, mun shiga daren 12 na watan Sha'ban, hijira tana da shekara 1444, daidai da 3 ga watan 3 miladiya 2023. Idan ba manta, muna cikin dai Kitabus Sala, babu sifati salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 289. Malai ce wa nahwu an Abi Sa'id. An rawaito kwatankwacin irin hadisin da ya gabata na Umar bin Khattab, wanda yake nuna yin addu'a ta buɗe sallah, du'a istiftah, da cewa subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. To an rawaito irin wannan daga Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, amma shi da aka rawaito shi daga gare shi marfu'an, a matsayin hadisi ne marfu'i, ba wai hadisi mawqufi ba. A matsayin hadisi marfu'i, ba wai mawqufi ba. Inda al-khamsa, a wajen malaman nan guda biyar. Al-khamsa su ne malaman nan guda biyar, wato a cikin bakwai in ka cire Muslim da Bukhari kenan: Sunan Ibn Majah, la, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah da Sunan Nasa'i da al-Imam Ahmad. Al-khamsa kenan ko? Da tattaunawar nan su yi ta a waje, su yi haƙuri da su yi tattaunawar a waje, yawwa, saboda na yana abin nan. Wafi a cikin wannan riwayar wanda aka rawaito daga Abu Sa'id, a cikin da akwai cewa wa kana yaqulu ba'da takbir, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana faɗa bayan kabbara harama, yakan ce: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wato bayan ya yi du'a istiftah sai ya yi isti'aza, yakan ce: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Idan sai zamanto a hadisin abu biyu aka hada: akwai du'a istiftah, sannan kuma akwai yin isti'aza bayan du'a al-istiftah. To wannan hadisi na da ke nuna isti'aza cikin sallah, hadisi ne tabbatacce, ingantacce, kuma yankakke a wannan babin, cewa a cikin sallar farilla ko a sallar nafila, kafin ka soma karatun Fatiha za ka yi isti'aza. Saɓanin waɗansu maganganu da ake samu a waɗansu littattafai na fiƙihu na cewa makaruhi ne ma ka yi isti'aza a cikin karatu na sallah ta farilla. Wannan magana ce take magana mai rauni. Sannan isti'azar in za ka yi, za ka yi a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. In ka tattaro dukkan isti'aza, neman tsari da ake wajen karanta Qur'ani a hadisance, wannan ne inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam. Amma galibin jumhur na malaman tajwidi wanda suka zaɓa shi ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda sun kalli zahirin ayar da Allah yake cewa idan ka zo za ka karanta Alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan istinbatan ne ko istikhrajan ne min al-aya.
Kamar sun ciro hukuncin ne daga ayar, amma shi wanda aka saukar ma ayar ga abin da yake a cikin biyu, ayyuhuma aula, wanda ya cancanta cikin biyu, aiki da wanda aka saukar ma aya din yake. An fahimta? Shi za ku ga musamman wannan lokaci malaman da suke bin diddigin kira'a a bisa kan tsari na fahmus salaf, za ka shiga galibi irin wannan isti'azar suke. Don kun sa babin tajwidi, kaga babin nahwu, babin tajwidi, yan bid'a da suka shigo a waɗannan ilmuka sun shigar da ababen su a ciki. Kamar yanzu ka ɗauka misali ƙa'ida ta waslul jami'a, a ce a haɗa isti'aza da basmala da harkon sura, ka wannan mu'tabar inda ulama tajwid, amma kuma khilafu sunna ne. Haka malaman tajwidi ke karantar da shi, amma ya saba sunna. Annabi alaihi salatu wasallam sunna shi duk aya bai hada ta da ɗaya. In ya ce misali alhamdulillahi rabbil alamin, to tsaya yake, bai hada ayoyi biyu, ko da aya ta farko na da alaka da ta biyu. An fahimci wannan? Da haka al'aula shi ne mutum ya wannan isti'aza ne. Amma yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim da wannan lafazi ya zo a hadisance a babin neman tsari, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, waɗansu mutane biyu suka yi zagayya, sai annabi ya ji su alaihi salatu wassalam. Ɗayan ya yi hushi, fuska ta canza, jijiyoyin wuya sun tashi. Ya ce wancan da ya wancan mugun hushi, na san wata kalmar da da zai gaye ta to da hushin shi zai sauka. Shi ne ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ga wannan ba a babin kira'a ba. Yace min hamzihi, ina neman Allah ya tsare ni daga shedan ar-rajim. Rajim, malamai suka yi fassarori guda biyu, ko dai su ce fa'il bi ma'ana fa'il, sai zamanto rajim, ma'anar rajim shine mai shedan wanda yake jiwar mutane da wasuwasin shi da ababen shi da batar da mutane, ko kuma ya zamanto rajim bi ma'ana marju, wanda Allah ya jihe shi, wato Allah ya nisantar da shi daga rahamar shi. Min hamzi, kana neman Allah ya tsare ka daga hauka wanda shedan yake sa mutum, wato cutar shedanu mai haukatar da mutane. Akwai wanda za a ga shi turun mahaukaci, amma shedanu ne suka haukata shi. Da za a karanta mai Qur'ani a natse, aka kyautata niyya, ga ƙarfin yaƙini da imani, za ga ya birme shi kamar bai taɓa rashin laya ba. Wa nafhihi, annafu anan waɗansu malamai suka fassara shi da alkibru, girman kan da shedan yake sa mutum. Kun san girman kai harkar shedanci, kaga mutum kamar yana so ya hira, kamar yana so ya daga sama saboda girman kai, to wannan aiki ne na shedan, shi yasa kake nema Allah ya tsare ka daga gare shi. Wa nafihi, sannan ina neman tsari a wajen shedan daga nafihi. Naf, wani suna da suka ce shine ash-shi'r, waƙe ko waƙa ta shedan. Kun san waƙe akwai na shedan, akwai kuma waƙe wanda bai da laifi. Shi shi'iri waƙe da za ka yi, ba waƙa, waƙe ya danganci abin da ke cikin shi. Idan maganganunka masu kyau ne, tunatarwa ne, wa'azi ne, yabon annabi ne, yabon Allah ne madaukakin sarki, ko abin da ya kama da wannan daga cikin maganganu masu kyau na wa'azi da hikimomi, wannan baya da laifi. To amma waƙe mutum ya zo yana zayyana mace misali, yana siffanta gaɓoɓinta da sassan jikinta, maganganu na batsa da rashin kunya, to wannan sai zama to haramun ne. Waɗansu kuma sukan ce nafas a nan shine abinda Allah ya gai a cikin suratu al-Falaq, wa min sharri naffasati fil uqad. Ka nemi tsari, Allah ya tsare ka daga sharrin masu sihiri wanda suke kulla ababen da suke kulla da sihiri kuma sannan su hura. To sai zaman to kana neman Allah ya tsare ka ne daga sihiri, saboda sihiri yana tasiri kan mutum. Dan inda sihiri bai tasiri, da Allah ba zai ce ka nemi tsari ba, Allah ya tsare ka daga gare shi. In kamar ba zai iya tasiri ba, aka ce ka nemi tsari, kamar ya zan wasa da bata lokaci. An fahimci wannan? To bayan wannan sai ce wa Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yastaftihu salata, Yana buɗe sallar shi bit takbir, da yin kabbara. Farkon shiga sallah shi ne kabbara, amma duk abin da za a yi kamin shiga sallah to ba shiga sallah ba ke. Kamar iqama, kaga wajen sallah take. Da haka da mutum zai manta iqama yayi sallah, sallar shi tana, saboda ba ta cikin sallah din, wajen sallah din take. Bal kamar yadda yake a mazhabar Imam Malik, suna ganin cewa iqama ma mustahabbi. Me ma'anar mustahabbi? Mustahabbi shine wanda ko baka yi shi da gangan sallar ka ta inganta, ba ladan shi ce ba za ka samu. A mazhabar Imam Malik suna ganin cewa iqama mustahabbi ce. To annabi yana buɗe sallah ne alaihi salatu wasalam da kabbara, wal qira'ata, yana buɗe karatu na cikin sallah bilhamdu lillahi rabbil alamin, da karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Muka ce bilhamdu ala hikaya, saboda haka ayar take alhamdulillahi rabbil alamin. Yace wa kana idza raka'a, annabi ya kasance idan yayi ruku'i, lam yushkhis ra'sahu, bai dago kanshi sama, kamar ya zama to cikin ruku'i amma kanshi sama yake haka. Ha, wa lam yusawwibu, kun bai sunkuye kanshi a cikin ruku'i, kamar yadda muka yi a jiya, da saitin bayan shi da saitin kai haka suke saituwa. Bai yi ma ruku'i yayi ƙasa, bai ma kai yayi ƙasa, kuma bai dago shi sama. A duka da gadon bayan shi da kai saitin su, tahiyar su guda ɗaya ce. Walakin bai da zalika, bai daga kai sama, bai mai da shi ƙasa, walakin sai dai bai da zalika, tsakanin haka yake. Wa kana idza rafa'a min ruku'i, annabi ya kasance ya dago daga ruku'i, lam yasjud, ba zai koma yin sujada ba, hatta yastawiya qa'iman, sai ba zai je sujada in ya dago daga ruku'i sai ya daidaitu a tsaye. Bayan ka taso daga ruku'i sai ka yi tsaye tsaf, sai kowane kashi ya koma wurin shi, sannan sai ka yi sujada. Wa idza rafa'a, idan yayi sujada kuma ya taso, to lam yasjud, ba zai koma ya sujada ta biyu ba, hatta yastawiya jalisan, sai ya daidaitu a zaune. An fahimci wannan? Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, annabi ya kasance yakan faɗi yin tahiyya a wajen kowace raka'a biyu. Wato ka'idar sallah, annabi alaihi salatu wasallam duk bayan raka'a biyu yakan yi tahiyya. Wannan ita ce ka'ida ta ka'idar yin sallah. Wannan banda babin witiri, saboda witiri akwai lokacin da annabi yakan yi raka'a uku gaba ɗaya sannan ya zauna, ko abin da ya haka. Amma salloli na farilla asali duk bayan raka'a biyu akwai tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, annabi ya kasance yana shimfiɗa kafar shi ta hagu sai ya zauna kanta alaihi salatu wassalam. Wa yansibu al-yumna, sai ya kafa ta dama. Irin zaman da muka gode a jiya cewa zaman iftirashi, zaman iftirashi mun gode shi a jiya, amma ta yiwu akwai wanda ba su zo ba a jiya. Wannan shi ne zaman iftirashi. Idan mutum ya zo zama, ya zauna kan kawon shi ta hagu, ya kama kawon shi ta dama, in yatsun da su kalli alƙibla haka. Wannan shi ne zaman iftirashi. Duk sallah wadda zama guda gare ta, in ka zo ta yin wannan zaman za ka yi haka. Duk sallah mai zama biyu, to zaman ta na farko haka ake yin shi. Sannan wuri na uku da ake yin wannan zama, ana yin shi tsakanin sujada guda biyu. In kai sujada ta farko ka dawo, kamin ka je kai ta biyu, to wannan zaman kana iya ka yi shi a wannan wurin, sai zaman to wannan shi ne al-iftirash. To bayan kuma sai ya ci gaba da cewa wa kana yanha an uqbati shaytan, annabi ya hana zaman kare, shine Uqbatu shaytan. Zaman kare shine ka zauna haka. Wannan in ba yara ba, galibi za ga yara da kasusuwan suna da laushi, za ga su suna yin wannan zaman. Shi ne ka zauna mazaunan ka biyu na ƙasa, amma ƙafafunka guda biyu suna ta gehenka. Wa yanha, kuma annabi yana hani alaihi salatu wassalam, wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ihi, kuma yana hana mutum, nan ar-rajul ba wai namiji kadai ba, na ar-rajul abin da ake nufi da shi ana hana mutum. Annabi alaihi salatu wassalam yana hana mutum idan yana sallah an yaftarisha ar-rajulu zira'i, mutum ya shinhida zira'in shi guda biyu. Iftirasha sab'i, kamar yadda dabbobi wanda suke masu harauta da aka yi suke, kamar irin su kare misali, zaki, Damisa da makamantansu, shine ka kwantar da hannayenka haka. Wannan annabi ya hana shi a cikin sujada, kamar yadda muka yi bayani a jiya cewa mutum yana kwatanta kan shi ne da dabbobi. Yawo, ai ko cikin dabbobi daga ciki mafi munin su akwai kare. Shi yasa a babin ladabi magabata sukan ce karka ce mutum kare, saboda mutum ya ce ma kare to ya kai ka ƙarshe wajen muzanta ka da aibata ka. Sai dai in kayi abin da wanda ya yi shi Allah ya siffanta shi da zama misalin kare. An fahimta? Kamar malami in ya lalace, yana daga cikin misalin da Allah ya bayar a Qur'ani game da wani mugun malami da ya lalace, ya ce misalin shi kamar misalin kare ne. An fahimci wannan? Yawwa. Malai ce wa kana annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, wato Aisha take ba da labari, wa kana yahtimu as-salata bit taslim, annabi yana cike sallar shi da sallama. Wato in ya zo abu na ƙarshe a sallah shine ya sallama alaihi salatu wassalam. Sallah ita ce sallama, ita ce abu na ƙarshe. To sallaman nan tana da huskoki. In ga dama za ka yi sallama guda ɗaya tak, ka ce assalamu alaikum, shi kenan. Amma ba ka juya gaba ɗaya haka, kaɗan za ka ɗan juya, assalamu alaikum, shi kenan, guda ɗaya ta isa. An fahimci wannan? Wannan waɗanda ba su san sunna ba da kyau sai mutum ya ce ‘yan gargajiya ne ke yin haka. To kaga kai ne ɗan gargajiya kenan, saboda wannan ya tabbata a sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ana iya ayi biyu, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Sannan mutum yana iya yin ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. An fahimta? Ta yiwu ma ne kawo su dukansu a gaba gaba ɗayansu. Ma da ce akhrajahu Muslimun, al-imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai ma da ce wala hu illatu, amma malaman hadisi sukan ce wannan hadisi yana da wata illa. Illar shine akwai Abul Jauza, shi yayi riwayar wannan hadisi daga Aisha, shi kuma bai ji karatu ba daga Aisha. Shi yasa nan ya ka a cikin ta'liqi ya ce qala Ibn Abd al-Barr, ya ce huwa mursal, Abul Jauza lam yasma' min Aisha. Yace wa u'illa aidan bi annahu akhrajahu Muslim min tariq al-Awza'i mukatabatan. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, kana yarfa'u yadayhi, ya kasance yana daga hannayen shi guda biyu, hazwa mankibaihi, daidai saitin kafadar shi guda biyu. Kamar yadda muka bayani a shi cewa in ka zo kabbara kana da zaɓi guda biyu, ko dai ka ɗaga hannayenka daidai saitin kafaɗunka, ko daidai saitin kunnuwanka guda biyu. Dukkan su annabi yakan yi alaihi salatu wassalam. Sai dai wanda yi yawan yi shi ne daidai saitin kafaɗa. Idza ftataha as-salata, a lokacin da ya buɗe sallah, wato kabbara harama, kabbara ta farko. Wa idza kabbara lirruku', haka idan ya zo kabbara za ya yi ruku'i, yakan daga hannaye daidai kunnuwa ko daidai tahin hannu. An fahimci wannan? Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', haka idan ya dago kanshi daga ruku'i yana daga hannayen shi daidai saitin kunnuwan shi ko daidai saitin kafadar shi. Da haka daga hannu a cikin sallah, wuraren da yake ƙarfi, wuri na farko shine kabbara harama. An fahimta? Wuri na farko kenan kabbara harama. Wuri na biyu in za a je ruku'i. Wuri na uku ya taso daga ruku'i. Wuri na huɗu in ka yi zaman tahiya na farko za ka taso ne. Waɗannan wurare guda biyu kabbara ana daga hannu a ciki, kuma a nan ɗin daga hannu ya yi ƙarfi. Amma inda ba nan ba, to ba kullum ba annabi yake alaihi salatu wassalam. Kamar misali in wajen sujada ya zo ya yi sujada ɗaya, ko zai taso daga sujada ta ɗaya, ko zai tashi ya je sujada ta biyu, yana daga hannu amma ba kullum ba. Kamar kana zaune za ka yi sujada, ka daga hannu sannan ka je ka yi sujada. Wannan ahyana wani lokaci annabi yake yin shi sallallahu alaihi wasallam, ba kullum ba. Malai ce fi hadisi Abi Humayd, ya zo a hadisin Abu Humayd inda Abi Dawud, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, cewa yarfa'u yadayhi, annabi yana daga hannayen shi guda biyu alaihi salatu wassalam, hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi, har sai ya daidaita su da saitin Kafaɗar shi guda biyu. Thumma yukabbir, sannan sai ya kabbara. In ya daga daidai saitin, sannan sai ya kabbara. Kun ga kamar yadda muka bayani a jiya cewa daga hannun yana da salo. Kana iya kai kabbara Allahu akbar, sannan sai ka daga hannu, ko ka daga hannun ka aje, sannan sai ka ce Allahu akbar, ko da daga hannun da kabbar ka yi su a tare, Allahu akbar, to dukkan su ya inganta. Yace wali Muslimin an Malik ibn al-Huwairith, Muslim ya rawaito daga Malik ibn al-Huwairith, nahu hadith Ibn Umar, ko zan ce hadith Abdullahi dan Umar wanda ya gabata. Yace walakin qala, sai dai shi a tashi riwayar cewa yayi hatta yuhadiya bihima furu'a udhunayhi, yakan daga hannayen shi guda biyu wajen kabbara har ya saita hannayen shi guda biyu da fatun kunnuwan shi guda biyu. Kenan sai nuna ko daidai ka faɗa ko kuma daidai saitin kunnuwa guda biyu. Ba da cewa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa, ya ce sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, sai ya dora hannun shi na dama akan hannun shi na hagu, ala sadrihi, kan ƙirji. Yace akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Yanzu nan sahabi ne yake ba da labari, tunda shi ya ga Annabi alaihi salatu wassalam kuma yayi sallah bayan shi. Yace ya ga Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah yakan ɗauko hannun shi na hagu ya ɗora kan ƙirjin shi, sannan sai ya ɗauko hannun dama sai ya ɗora a sama. Wannan shi ake kira da me? Alwadu. Dama ko dai kai qabdu, shine ka riƙe karan hannunka na hagu da hannunka na dama sai ka ɗora kan ƙirji, qabdu kenan. Ko kai alwadu. Alwadu shine tahin hannunka zaka ɗora kan tahin hannunka na hagu, hannunka na dama tahin shi ya hau tahin hannunka na hagu, sauran 'yan yatsunka kuma su hau saman karan hannunka, sai a ce alwadu kenan. Cikin biyun nan duk wanda kai ya tabbata su, an fahimta. Amma wanda za ka suke kai ƙasan wuya, kaga mutum haka, wannan kuskure. Ko masu riƙewa ƙasan cibiya, musamman mutum yana da babban tumbi, sai ka ce ko tallabe cikin ne yake, sai ga mutum ya yi wani abu haka, wannan ma kuskure, an fahimta. Haka masu kurwa zai laibara, wannan gabari ka zo gaban mushe haka za ga mutum ya yi, wani ma kaga ya riƙe nan, ya riƙe gwiwar hannu, wannan duk kuskure, wannan duk kuskure. Ko kuma wanda zai saki haka, duk wannan kuskure. Kai da kanka in ka riƙe hannunka a sallah za ka ji ka yi kimtsuwa da natsuwa sama da yadda ka saki hannunka haka. An fahimci wannan? Sannan duk wanda ya saki hannu ya yi sallah, wallahi ba kai koyi da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. In dai Annabi za ka yi koyi da shi, to rungume hannu ake. Kun ba Annabi kaɗai, duk annabawa haka suke duka. Kuma hadisin yana Muwatta ta al-Imam Malik. An fahimci wannan? Imam Malik babi ya kulla a cikin Muwatta, babu wad'i al-yadi ala al-ukhra fi as-salah. Yace babin da zai karantar da kai cewa in ka zo kana sallah ka ɗauko hannunka ɗaya ka ɗora kan ɗaya. Sai ya kawo hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa in yana sallah yana rungume hannu yayi sallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga abin da ya yaɗu a wajen masu bin mazhaba ta Imam Malik shine a yi sadalu, a saki hannu. Me ya hujja? Suka ce Imam Malik ya taɓa yin sallah ya saki hannu. Mu je a haka, Imam Malik ya yi sallah ya saki hannu, Annabi ya yi sallah ya riƙe, wa Allah ya kuma? Ha? Ba malamin da Allah ya kuma duniya. To ballantana malamai sukan ce Imam Malik akwai abin da ya sa ya sallah ya saki hannu. Wani gwamnan jiha aka, wani gubernar aka kawo musu, sai Imam Malik ya yi fatawar da ba ta yi mai daɗi ba. An zo an tambayi Imam Malik, idan aka tilasta mutum aka ce ya saki matar shi, gini ka an tilasta shi ɗin nan, sai ya ce ya saki ta, auren ya yi ko bai, ya mutu ko bai mutu? Ce aure bai mutu. Kamar mutum ne biyo da misali ka kasa shi a zaɓen neman mata, sai biyo dare da bindiga ya ɗora ma a ka, ya ce ka yi mata saki uku wanda ba komai, kuma ka ƙara da haramci.
In ba haka ba za ka ziyarci lahira ka ce in dubu ake yi kayi, ba haramci ya akwai gaba ga haram kayi, da sahiya ya kun matarka tana nan ba abin da ya shahi ta. To Imam Malik wannan fatawar ne, to sai gwamnan jiha ya ce wannan fatawar ba ta yi musu ba, saboda za ta zamanto kishiyar wani abin da suke yi, shine me ana tirsasa mutane suna mubaya. Kenan an ce an tirasta kai saki bai yi ba, an tirasta kai mubaya ba ta yi ba. Sai ce to Malik ya canza fatawa, ya ce a ba zai canza fatawa. To dalilin wannan suka kama Imam Malika suka bige shi har ya kai inda hannayen shi sun yi ciwon da bai iya ɗaga su, ya rungume. To shine in ya zo yana sallah sai ya saki hannun shi saboda lalura, ba dan saba ma sunnar Annabi ba alaihi salatu wassalam. Da haka rungume hannu a sallah shi ne sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To baya ka sai
حديث أخرجه ابن خزيمة.
Ha?
حديث أخرجه ابن خزيمة. ثم أخرجه ابن ماجه.
La, akhrajahu Ibn Khuzaimah. Yace Ibn Khuzaimah ya rawaito wannan hadisi ne. Yace wa Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, an karbo daga Ubada dan Samit annahu qala, Ubada ibn Samit yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la salata, babu sallah, liman lam yaqra bi ummi alquran, ga duk wanda bai karanta Fatiha. Wato ma'anar la salata sahiha nafi sihha ne, babu sallah ingantacciya ga duk mutumin da ya sallah bai karanta Fatiha ba. Wato rukuni ne cikin rukunan sallah, dole sai ka karanta Fatiha kuma a kowace raka'a. Ba wai ka karanta a raka'a ɗaya ba ya isa, duk raka'a sai ka yi Fatiha. Karanta Fatiha cikin duk salloli, sallah ce ta nafila ko sallah ce ta farilla, dole sai an karanta Fatiha. Muttafaqun alayhi, ya ce Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin Ibn Hibban wa Daraqutni, ya zo a wata riwaya wanda Ibn Hibban ya rawaito, wa Daraqutni, da Imam Daraqutni ya ce la tujzi'u salatu, sallah ba za ta wadatar ba, la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab, in dai ba karanta alhamdu a ciki ba. Wato duk sallar da mai ita bai karanta Fatiha a ciki ba, to ba ta wadatar da shi ba, wato ba ta inganta ba. Sai ce wa fi riwayat wa fi ukhra, ya zo wata riwaya kuma li Ahmad, wanda Imam Ahmad ya rawaito, wa Abi Dawuda wa Tirmidhi wa Ibn Hibban, dukkan su sun rawaito riwaya mai cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai la'allakum taqra'una khalfa imamikum, ya ce ina sa ran cikin ku akwai mai karatu a bayan liman. Qulna, muka ce na'am, eh muna yin karatu bayan liman. Qala, ce la taf'al, kada ku yi karatu bayan liman illa bi fatihatil kitab, sai dai alhamdu kawai za ku rinka karanta. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, dan babu sallah ga duk wanda bai karanta ta. A waɗansu hadisan abin da ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah ne sai yana jin kamar ana jayayya da shi. Irin wannan lokaci mutum ya shi liman ya ɗauko surar da ya iya, to sai ya ji to ba zai iya haƙura ba sai ya bi liman. Wani lokaci ma wani tana yiwuwa karatun ne mai tasiri, sai ya ji bai iya hankurewa, shi ma sai ya bi liman. To irin wannan ne wani ya karanta, Annabi ya karanta, sai Annabi alaihi salatu wasallam da gaba sallah ya ce cikin ku akwai mai jayayya da ni a cikin karatu, kuna karatu bayan liman? Suka ce eh muna karatu bayan liman. Ya ce to la tafa'al, daga yau kar wanda ya sake karatu bayan liman. Ya ce illa bi fatihatil kitab, sai dai da karanta Fatiha. Da wannan ne jumhurin malamai ke cewa ko da a bayan liman kake ko inda yake bayyana karatu to sai kai Fatiha. Saboda suka ce Annabi ya hana duk wani karatu alaihi salatu wassalam a lokacin da ake karanta Qur'ani tare da liman in ban da Fatiha. Kun san shi Imamu Malik rahmatullahi alaihi ka'idar shi yake cewa duk inda baka jin liman to a nan kake karatu. Kamar ko sallah ce wanda liman na ga karatu amma kai baka nan gaishe, kamar da asuba ne irin limaman da ba su daga murya misali, ko jama'a ta yi yawan da kai kana baya baka jin sautin liman, to za ka yi karatu, in ji Imam Malik, a nan za ka yi karatu duk inda baka jin liman. Ya ce amma duk inda Kake yin karatun liman, to shiru za ka yi, ko Fatiha ba za ka yi ba, saboda Allah ya ce in ana karatun Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu, ku saurari karatun Qur'ani kuma ku shiru. To shi da wasu malamai suka ce Imam Malik abin da ka yi daidai ne, duk inda liman yake karatu za a yi shiru, amma Annabi ya yi togaciya, ya yi exception, ya ce amma banda Fatiha, ita kam dole ka karanta ta, in ba karanta ta ba baka da sallah. Kuma babu ko shakku wannan maganar ta bi ta yi maka zaman lahiya, shi da inda aka zo ana sallah tare da liman kai ƙoƙari ka karanta Fatiha, wannan ya yi maka zaman lahiya, ya yi ka yi samun natsuwar cewa babu ko shakku sallar ka ta inganta. Ya ce fa innahu la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. Kun ga akwai hadisin da yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a, wanda yake da liman to karatun liman shine nashi. Shine suka ce eh, duk karatun liman shine naka, amma banda Fatiha kuma, saboda ya ce illa bi fatihatul kitab. An fahimci wannan? Wa idza riwayar da ke a Muslim, duk da asli ba ita ce Ummul baba inda Muslim ya kawo ta, cewa wa idza qara'a fa ansitu, in liman yana karatu ku shiru, suka ce eh, amma banda Fatiha har yanzu. Kamar duk waɗancan ayoyi da hadisai da ke nuna a shiru bayan liman suka ɗauke su a matsayin nassoshi ne am. Wannan mai cewa illa bi fatihatil kitab khas, an fahimta? Sai su ce la ta'aruda bainal ammi wal khas, babu cin karo tsakanin nassoshi wanda suke budaddu da nassoshin da aka togace wani abu yayi taksisi. Wa Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam wa Aba Bakr da Abu Bakr wa Umar da kuma Umar bin Khattab kanu yaftatihuna as-salah, sun kasance suna buɗe sallah bilhamdulillahi rabbil alamin, da karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Yace muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Zada Muslimun, Muslim ya ka ƙari a riwayar shi cewa la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, in suka zo suna sallah ba su yin Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'atin, a farkon qira'a, wala fi akhiriha, haka ba su yin ta ƙarshen qira'a. Yace wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya ta Ahmad wan Nasa'i wa Ibn Khuzaima, cewa la yajharuna bi Bismillahir rahmanir rahim, ba su bayyana ta. Sai ya ce wa fi ukhra li Ibn Khuzaima, a wata riwaya ta Ibn Khuzaima cewa kanu yusirruna biha, sun kasance suna ɓoye yin bismillah din ne. To sai Ibn Hajar ya ce ma wa ala hadha, to kan wannan fassara, wata fassara cewa da Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma sun kasance suna bismillah amma ɓoye da suke, ba su bayyana ta, akan wannan ne zaka ɗauki annafi fi riwayat Muslim, kore wannan da ta zo cikin Sahihu Muslim na cewa la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'ati wala fi akhiriha, ay la yadhkurunaha jahran, ba su kawo ta a bayyane, bal kanu yusirruna biha, sun kasance suna yin ta ne a koyi. Yace khilafan liman a'allaha, sabanin waɗanda suka ce wannan riwaya din ta Muslim ma'lula ce, tana da illa. Me suka yi tana da illa? Tunda ta yi nafi, alhali ga waɗansu hadisai mun karanta cewa Annabi yana bismillah alaihi salatu wassalam, yana yin isti'aza, yana yin du'a istiftah. To sai wannan riwaya ta Muslim tace la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'ati wala fi akhiriha. Da haka sai suka ce wannan riwaya tana da illa. Wanda suka ce a'a, ba wannan ba ne ake nufi, ba su ga yin Bismillahir rahmanir rahim a farkon qira'a ko ƙarshe, wato ba su bayyana ta. Da haka sai ya zamanto hadisin baya da illa, amma ma'anar shi ce bata bayyana ga waɗansu ba. Shi ne yana yin bismillah, yana yin isti'aza, yana yin du'a'ul istifta, amma sirran, a ɓoye. Kuma wannan shi ne abin da a yau aka saba liman mai ke in aka yi kabbara kawai sai dai ka liman ya buɗe murya da alhamdu, ba ka jin ya karanta bismillah jaharan, in dai ba kana irin ƙasashen da yan Shafi'iyya galibi su suka yi yawa, su za ka ji a bayyane suke bayyana ta. Saboda wannan hadisi da za mu karanta na Abu Huraira, malai cewa an Nu'aym al-Mujmir, an karɓo daga Nu'aym al-Mujmir, annahu qala, yake cewa sallaitu wara Abi Huraira, na yi sallah bayan Abu Huraira, Faqara'a, sai Abu Hurairah ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, thumma qara'a bi ummil qur'an, sannan sai karanta alhamdu, hatta idza balaga wala dallin, sai dai ka wala dallina, qala, sai ce amin. Wa yaqulu, kuma Abu Hurairah yana faɗa, yakan ce, kullama sajada, duk lokacin da ya zo sujada, wa idza qama min al-julus, haka in ya tashi daga zaman tahiya na farko, yakan ce Allahu akbar. Thumma yaqulu idza sallama, sannan zaka ji Abu Hurairah yana ce wa mutane bayan ya gama sallah, ya ce wallazi nafsi biyadi, ina muku rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, inni la ashbahukum salatan bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne sallata ta yi kama da ta annabi sama da dukkan ku. Me yasa yake yin wannan? Sahabi ne shi, su kuma galibin da suke bayan shi tabi'ai ne, ba su ba ga annabi ba alaihi salatu wassalam. Yace rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah, Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi wa Ibn Khuzaimah, haka al-Imam Ibn Khuzaimah. To kaga ana Abu Hurairah ya bayyana ne, ya bayyana bismillah, ya bayyana bismillah. To abin da yake faruwa, kamar hadisin da za mu karanta a gaba, akwai wata mas'ala da malamai suke tattaunawa. Shin Bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha take, ko ita ce dai mabudin Fatiha? Duk malaman musulunci sun yi ittifaki, in ka zo za ka yi sallah, in ka zo za ka karanta Fatiha, kana yin bismillah a lokacin da ka zo karanta Fatiha. Wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khayyara ko khuyyira man tala. In ka zo za ka karanta duk wata sura a karatun Qur'ani, sai ka yi bismillah, in banda suratul Tauba. To amma sai aka tattauna, ita bismillah ɗin nan aya ce mai zaman kanta wadda ake buɗe duk wata sura da ita, ko a'a aya ce a cikin Fatiha kawai? Tunda rabin aya ce a cikin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wannan ba iskali. To shine sai suka ce bismillah cikin Fatiha take. In suka zo lisai sai su ce bismillahir rahmanir rahim aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, sai ne arrahmanir rahim aya ta uku, maliki yawmiddin ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta biyar kenan, sai ihdinas siratal mustaqim aya ta shidda. Ta bakwai din sai su ce tun daga ihdina har wala dallin aya ɗaya kenan. Saboda me? Qur'ani ma ya gai cewa suratul Fatiha ayoyin ta bakwai. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. As-sab'u al-mathani su ita ce suratul Fatiha. To da haka wajen lisan sai su ce fa bismillah ita ce aya ta farko. Wadansu kuma suka ce a'a, ita bismillah aya ce mai zaman kanta, amma ba cikin Fatihar take ba. Duk farkon sura bismillah aya ce in banda suratul Tauba. To ya za ku lisafo ayoyi bakwai a Fatiha? Sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin aya ta farko, arrahmanir rahim aya ta biyu, maliki yawmiddin uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huɗu kenan, ihdinas siratal mustaqim biyar, siratal ladina an'amta alaihim sai su ce ta shidda, ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai su ce aya bakwai. An fahimci wannan? To a abin da a haƙiƙa ne al'amari wanda malamai muhaqqiquna suke akai, irin su Muhammad al-Amin Shinqiti rahmatullahi alaihi, cewa ya danganci qira'a ko riwaya da kake karatu da ita. Kamar yanzu Ibnu Kathir a qira'ar shi bismillahir rahmanir rahim tana cikin Fatiha a qira'ar da ya rawaito. To kenan kaga in kana karatu da wannan qira'a, bismillah aya ce ta farko a Fatiha. Da haka in ka zo za ka fara karatu, za ka karanta Fatiha, to za ka ga bismillah kowa ya yi, saboda aya ce a Fatiha har zuwa ƙarshe. To abin da yake bayyana, irin waɗannan ƙira'o'i ne Abu Hurairah yake yana aiki ne da irin waɗannan ƙira'o'in wanda ana lisa wa bismillahir rahmanir rahim a matsayin aya ɗaya daga cikin Fatiha. Kamar yanzu idan ku ɗauki Qur'ani ne, a yi Qur'ani za ku ga ko Qur'anin da suka suna sa lambar Fatiha, za ga da sun sa bismillah sai sun sa lamba aya ta ɗaya. Shi ne na ga wani jahili daga ƙasar ko Maroko ne ko Tunisi ya ce a Ƙur'ani an yi ƙari, wai a duba an sa Bismillahir rahmanir rahim lamba ta ɗaya. Kaga wannan sai ka buga mai hadisin halla sa'adu idh lam ya'lam innama shifa'ul 'ay as-su'al. Maganin jahilci shine kai tambaya. Yanzu kun gana Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko suka sa. An fahimci wannan? To kaga mai gini kan cewa aya Fatiha aya ce cikin Qur'ani. To in ka bismillah aya ce a cikin Fatiha, bismillah aya ce a cikin Fatiha. Haka kaga wannan nuska shi ma wannan buga lamba ta biyu suka sa mata. An fahimta? To ba maki in ka buɗe wani Qur'ani sai ga alhamdulillahi rabbil alamin ita ce aya ta farko. To kada wani ya ruɗu da kai ce an yi saɓani cikin Qur'ani, wannan ba saɓani ne. Kamar a zo ana in ba da misali wanda a duniyance wanda mutane za su fahimta. A zo ana magana kamar ka ce Muhammad ya je gida da dare, sai wani ya ce wannan magana guda ce, sai wani ya ce a'a, magana biyu ne. Muhammad ya je gida, wannan phrase ta farko kenan, magana ta farko kenan, da dare wannan phrase ta biyu kenan. Wani kuma ya ce a'a, dukkan su phrase guda ne. Shin wannan yana da tasiri wajen tabbatar da cewa maganar ita dai ce maganar? Ba da tasiri. Ana magana ne kan adadin ayoyi da lambobi. An fahimci wannan? Saboda karo ne ya buɗe ka da wannan ya ce to kaga a cikin Qur'ani ma akwai saɓani. Ya walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani babu sa inda akwai saɓani cikin Qur'ani ko da kahirai sun gama da cin kasuwar su. Yau sama da shekara 1444 ana jiran su kawo ko da sura kwatankwacin inna a'tainaka, har yanzu ba wanda ya iya. An fahimci wannan? Yawwa. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza qara'tumul Fatiha, in kun zo za ku yi karatun Fatiha, faqra'u Bismillahir rahmanir rahim, ku karanta Bismillahir rahmanir rahim, fa innaha ihda ayatiha. Bismillah aya ce ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha. Sai ce rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito shi ce wa sawwaba waqfahu, ya ce amma ingantacciyar magana wannan magana ce ta Abu Huraira, wato ba hadisi ba ne daga Annabi. Sawa'un mun ce hadisi ne daga Annabi alaihi salatu wassalam ko mun ce hadisi ne mauqufi maganar Abu Huraira, hukuncin ba zai bambanta ba, saboda wannan baya daga cikin almasailul ijtihadiyya, mas'aloli wanda ra'ayi ke shiga, sai dai a bashi matsayin almarfu'u hukman. Mun karanta da kuma babin musfala, almarfu'u hukman. To kaga a nan Annabi ya lissafa bismillah a matsayin aya ɗaya a cikin Fatiha alayhi salatu wassalam. To in ka zo kana karatu da ƙira'ar da Annabi ya lissafa bismillah a cikin Fatiha, to sai ka ainihin karanta bismillah ɗin a farkon sura, in wajen bayyana karatu ne ka bayyana ta. Amma in ka karanta waɗansu hadisi za ga Annabi baya sa bismillah ɗin a ciki alayhi salatu wassalam. Kamar yanzu hadisin Muslim da Annabi yake cewa Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi, Allah ya ce na raba Fatiha tsakanina da bawana. Fa idza qala alhamdulillah, da alhamdu ya fara ba da bismillah. To kaga a wannan qira'ar kuma bismillah ba aya bace a cikin suratu al-Fatiha. Malai cewa anhu, an karbo daga Abu Huraira, annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa Annabi ya kasance alaihi salatu wasallam idza faraga min qira'ati ummi al-Qur'an, idan ya gama karanta alhamdu, rafa'a sautahu, yakan daga murya, wa qala, sai ce amin. Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan, wa hasanahu, ya ce hadisi ne hasan, wal Hakim, haka Imam al-Hakim, wa sahahu, shi ma inganta shi. Wala Abi Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa Tirmidhi min hadith Wa'il ibn Hujr, hadith Wa'il ibn Hujr nahwu, kwatankwacin dai irin wannan riwaya. Wannan abin da yake nunawa cewa idan aka gama Fatiha za a ce amin, liman zai faɗa, mamu zai faɗa, karatu ne a bayyane zai faɗa, a ɓoye za ka faɗa, liman kake ko mamu. Saɓanin Maganar ta shahara littafin fiqh cewa liman bai cewa amin. In liman bai cewa amin, akwai wani nau'i ma na keta a cikin jama'a. Zan ba da hujja. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, hadisi ne a Muwatta, yana cikin Muwatta da Imam Malik, cewa idza ammana al-imam fa aminu, idan liman ya ce amin, kuma ku yi amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda fadar amin din shi ta daidai da ta mala'iku, to za a gafarta ma zunubanka da suka wuce. To sai aka ce duk ku gai, amma ni da an liman ka in gai, ku kadai ke son gafara ban da ni. Kaga haka ne sai yanzu mamu sai in ce kai wala Allah baka buƙatar gafara, kai ka shiga gaba. To kaga liman yana buƙatar gafarar Allah ko? To kenan da liman da mamu kowa zai gayi ta. Annabi alaihi salatu wasallam ya gayi cewa yana da abubuwan da Yahuda ke ma musulmi hasada, fadar amin. Kalmar amin kalma ce mai ma'ana da tsada. Malamai sukan gai ma'anoni guda uku game da ita. Mafi shahara ma'anar ta shi ne Allahumma stajib. Kamar in ka ce amin, Allah ya karɓa ke. Tunda a cikin Fatiha farko ka yabi Allah, ƙarshe ka zo ka yi addu'a, ka ce Allah shi yadda kai tafarki madaidaici, sannan ya ɗora ka kan hanyar waɗanda ya musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada da makamantansu. Kada Allah ya saka cikin batattu kiristoci, kada Allah ya sanya ka cikin wanda ya musu hushi, wanda su ne Yahudawa. Ƙarshe sai ka ce amin, Allahumma stajib kenan, Allah ka karɓi wannan addu'ar ta. To in ka zo gai, su ma mala'iku na gai. To in naka yayi daidai da na mala'iku, to sai Allah ya ce an gafarta. To sai ka ce liman ka gai. Kaga wannan magana ce mai rauni. Shi yasa Imamu Malik da ya kawo wannan hadisi, sai ya kawo maganar malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, sai yake cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu amin, annabi ya kasance yana faɗar amin. Wanda kamar yadda Zuhri din ne ga yana a gaban mu, Abu Hurairah na ba da labarin cewa annabi alaihi salatu wassalam yana faɗar amin. Sannan inda baya ga yin amin, yaya sahabbai suka yi suka sani? Yana gai su ji, shi yasa yake faɗa cewa annabi alaihi salatu wassalam yana gai.
Sai liman ya faɗi suke faɗi ko suna faɗi ne ko kafin kawai liman ya
Na kace ya
Ana riƙe liman faɗa amin ko sai ya faɗa sai.
Nafsin abin da wanda yake tambaya ke. A Sheikh Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alaihi ya ce abin da yake dacewa da sunna shi ne kada ka rige liman gaya amin, kada ka rige shi, tunda hadisin cewa idza ammana al-imam, ko ina a sallah ba inda kake riga liman, haka ne ko ba haka ba? To me yasa wajen amin zaka riga shi? Kuskure ne. Yace yana daga cikin kurakuran da an kusa ma kan musulmi ya haɗu a kai, sai dai dan Allah ya tsare al'ummar annabi ne alaihi salatu wassalam cewa kansu ba zai haɗu kan kuskure ba. To da haka ba za ka rigai liman ba, za ka jira sai liman, ko dai kamar yadda wasu malamai ke cewa sai liman ya gai ya ida kai ka gai, haka wasu malamai ke cewa. Waɗansu malamai ko su ce a in liman ya fara gai ya fara gai, to kai ma sai ka bi bayan shi da gai. An fahimci wannan? Yawwa. A to sai ka bar shi rasa ladan. Kamar in ka zo liman bai gai ba, da ya ce wani dalil, ka fahimci ba mai gai ba ne, ka ji wani Allah ma ya fara karatu so sai ka ce amin. An fahimci wannan? Yawwa. Saboda a ka'idar sunna a cikin sallah, in aka zo wajen wata sunna, in liman bai yi ma kana iya kai. Kamar yanzu ka yi sallah bayan limamin da yake sakin hannu, to wannan ba hujja ba ce cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ka ce kai ma za ka saki hannu. La, nan abin da liman yayi khilafu sunna ne, to kai sai kai sunna, sai ka rungume hannu. Misali liman bai shi satul istiraha, kana kai shi satul istiraha, ba mushkila ba. Liman baya cewa amin, kana iya ce amin, ba matsala ba ce. Ko bai daga hannu misali wajen ruku'i ko tasowa daga ruku'i, to kai ma ba matsala ba ne, kana iya ka daga hannu. To ina ganin lokaci yayi, ana ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala, sai a darasi mai zuwa sai mu.